Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, asiri ya toni yanzu yanzu. Bayyanar bidiyon Iftihal Madaki tare da wannan mawaƙin wato Mados suna yin abin da bai dace ba a cikin bidiyon waƙar da za su saki ya jawo mata cece-kuce, ganin yadda duk wanda ya santa a shafin TikTok ya santa da shigar kamala, domin a kodayaushe in dai za ka ga bidiyon ta hijabi take sawa, babu wanda ya zata za ta aikata wannan abin. Kamar yadda a yanzu haka wannan shahararren jarumin Kannywood ɗin wato Ayatullahi Tage ya fito ya yi wani bayani mai mahimmanci wanda ya kamata a ce duk wani namiji ya tsaya ya saurara, haka zalika da matan gaba ɗaya, domin a halin yanzu kada ka ga mace wai a kodayaushe tana sa hijabi ka zata mutumiyar kirki ce, sai ka kula ma wani lokacin ka ga cewa wacce take sa gyale ta fi wacce take sa hijabi tsoron Allah da kuma imani. A halin yanzu ka tsaya ka kalli wannan bidiyo domin za ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu, wanda za mu kawo maka wannan cikakken bidiyo domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Mutane da yawa a halin yanzu sun yi mamakin bayyanar bidiyon Iftihal Madaki, wannan jarumar 'yar TikTok, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa ba su taɓa tunanin cewa za ta aikata wannan abu ba. Hakan ne sa wasu da yawa daga ciki a yanzu haka suka fara ƙaryata cewa ba ita ba ce ba, wasu kuma da yawa sun bayyana cewa ita ce. To ka tsaya ka kalli wannan bidiyo domin za ka ji cikakken bayani dangane da wannan jaruma, domin a halin yanzu ta jawo wa kanta cece-kuce, haka zalika mutane sun daina ganin mutuncinta ko da ta saka hijabin da take sawa a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ga wannan cikakken bidiyo, ka tsaya ka saurara domin ka ji abin da yake faruwa. Muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga bidiyon ka kalla.
'Yan amana, na san za ku ce yau me ya kawo hoton wannan baiwar Allah Iftihal Madaki a saman sikirin ɗina. So ba komai ba ne ya kawo ta illa wata 'yar gajeriyar nasiha da zan mata tare da mu waɗanda muke kallon abubuwan da suke gudana a social media. Domin har na ga wasu sun fara rubuce-rubuce da maganganu a kanta, wanda kuma irin waɗannan maganganun da rubuce-rubuce da yawan lokuta ba dawo da wanda yake ƙoƙarin sauka daga hanya suke ba, illa su ƙara kaɗa shi ya sauka daga kan hanya. Abu na farko, zan tafi kai tsaye gare ki Iftihal Madaki, ban san ki ba, ba mu taɓa haɗuwa ba, ba mu taɓa yin wata mu'amala ko da ta gaisawa ba. Amma dai na ga wani bidiyon ki da I was shocked, irin na ɗan ji yanayi na ba daɗi. Dalili shine ko da yaushe nakan ganin ki a cikin shigar kamala da hijabi da komai a bidiyon ki, ni dai da ido na ya nuna mun. Don haka zan roƙi wani arziki a wajen ki da cewar dan Allah, idan wannan abin shine karo na farko kuma shi yake burge ki, dan Allah ki taimaka mana ki dubi zumuncin mu da ke, ki haƙura ki bar wannan abun, ba kuma da a tilasta miki mukai ba. Sannan a karo na biyu a gaba zan yi magana akan masu faɗar ra'ayin bakin su a comment section, wato 'yan comment kenan. Dan Allah mu yi ƙoƙari duk lokacin da muka ga wani ɗan uwanmu ya sauka daga wata hanya da muke ganin hanyar nan ta saɓa wa addini da al'ada, mu yi iya ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi duk yadda za mu yi mun dawo da shi kan hanya da kalmomi masu daɗi waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka ce. Ba wai mu koma mu ta zagi, mu ta aibatawa, mu ta retweeting, mu ta tuttura mutane muna faɗar wasu abubuwa da har ƙarshe zai je ya fusata shi wanda ya aikata laifin, ya rinka ganin cewa to bari ya ƙara yi dan ya fusata ku, ko bari ya ƙara yi dan ya ga me za ku ce, ko bari ya ƙara yi dan ya ga wanne irin mataki za ku ɗauka ko wanne irin abu za ku yi. Don haka ni abin da nake kallo, dukkanmu masu kuskure ne. Ko ni akwai abin da na yi a ɗan kwanakin nan Wanda ko daga baya na dawo na ga abun bai yi ba, ba abu ne wanda ya kamata a ce an same ni akai ba. So in fact dai na so ma a ce na yi bidiyo na ba mutane na haƙuri, to amma dai na fahimci sun fahimci cewar akwai wani abu da ya faru wanda ni ma ɗan adam ne, ina iya aikata kuskure a koda yaushe, kuma mai neman tuba ne a wajen Allah ya fi mana. Da haka zan ƙara koma kai wajen ki kai tsaye, Iftihal. Wannan abin da kika yi, ko da sa ki aka yi, ko da baki shawara aka yi, magana ta dan Allah, waɗanda suka sa ki yi ba su baki shawara mai kyau ba. Dalili shine dukkan wani trending ko wani wata ɗaukakar media da ake samu, kin same ta da wannan hijabin da yake tare da ke, kuma babu wani abu da irin wannan abun zai yi miki illa ya bar miki tabo, mummunan tabo, waɗanda kamar yanzu mu da muke iya ganin ki a media muke ganin ga wata mai kamala, mai mutunci, mai kaza, sai mu rinka ganin kamar abin ko ba haka ba ne, ko dai idan mu ne ya nuna mana abin da ba gaskiya ba. Da haka a cikin wannan lafazin namu muna roƙon ki arziki ne, tare da haɗin bakin duka 'yan uwanmu waɗanda suke son mu ga arewa mun samu gyara mai kyau wajen mu ƙaunaci junanmu. Duk sanda abu ya zo mu rinka fahimtar junanmu da kalamai masu daɗi ta yadda za mu iya gyara, mu gane cewar wannan hanyar da muke kai ga mai kyau ga kuma mara kyau, mu guje ta. Dan haka dan Allah dan annabi yar uwanmu ki kiyaye, dan Allah dan annabi ki yi haƙuri da wannan hanyar da kika ɗauko, domin ba wata hanya bace dan ba taimakon ki za ta yi ba. Akwai mata da yawa da suka zama misali waɗanda suka ɗauko irin waɗannan hanyoyin, wanda a cikinsu ba ko mace guda ɗaya da wannan hanyar ta ɓullewa. Da haka mune muke fatan alkhairi, muna kuma roƙon Ubangiji Allah ya yafe mana dukkan kurakuran mu, ke ma Allah ya yafe miki wanda kika yi. Allah ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya, Allah ya bar mu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya sa ƙarshen mu ya fi farkon mu kyau. Yan uwa, dan Allah mu zama masu nasiha a duk lokacin da muka tsinci kuskuren dan uwanmu, ba masu aibatawa da zagi da kaɗa sanda, domin wasu suna kamar a ɗauki sanda ne zaka kaɗo shanu da suka tarwatse ka rinka wulwulawa, maimakon ka rinka ɗan kaɗo ta a hankali har mutum ya dawo inda yake, ko kuma har abin da kake har ya dawo inda yake. To ba haka muke ba. Allah ka datar da mu, Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu, Allah ka bar mu da tafarkin addinin musulunci. Naku Ayatullahi Tage Garban ƙauye, shahararre a ɓangaren soyayya. Yau wannan kenan, in kuma da meja to mu haɗe a comment section.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abin da Ayatullahi Tage ya bayyana dangane da wannan jarumar 'yar TikTok. Haka zalika na san cewa ka ji jan hankalin da ya mata, wanda yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa ta ji tsoron Allah domin abin da ta yi bai dace ba. Wasu da yawa suna ganin cewa maƙudan kuɗaɗe aka bata, hakan ne sa ta yi wannan abu. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa kawai so take ta ɗaukaka, amma mai sauraro ka san cewa a hakan ma ta ɗaukaka domin mutane da yawa sun santa a shafin TikTok. A yanzu haka mai sauraro, wacce shawara za ka iya bata dangane da wannan lamari? Haka zalika me za ka iya cewa dangane da wannan bidiyo da ka saurara da jarumi Ayatullahi Tage jan hankali gare ta? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.